Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Gani Ya Kori Ji. Shirin da kan tattauna da wakilanmu na masu wakiltar al'umma ga mataki na majalisar dokoki ta jihar Katsina, har ma ya kama ga mataki na majalisa ta tarayya. A wannan makon, cikin hukuncin Ubangiji, mun samu gayyato muku babban bako namu, wato dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Daura, wato Honorable Nasiru Yahaya. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, alhamdulillah, ina maka fatan alkhairi. Barkanmu da yammaci na yau. Kamar yadda masu sauraro suke kallo, sunana Honorable Nasir Yahaya, dan majalisar dokoki a jihar Katsina.
To, dan majalisar dokoki kenan na majalisa ta dokoki ta jihar Katsina, a ƙaramar wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar Daura. Za mu tattauna muhimman batutuwa dangane da abin da ya shafi aikace-aikacen shi da kuma tarihin shi, sannan kuma mu ji irin abubuwan da aka yi ma al'ummar da ake wakilta kamar yadda aka ɗauko alƙawari. Sunana Hussaini Bako Malumfashi, wanda zan kasance tare da ku, zan jagoranci ragamar shirin. Ranka daɗe, duba da majalisa da kake wakiltar wannan ƙaramar hukuma ta Daura, akwai ababuwa da dama waɗanda aka aiwatar kawowa yanzu. To, kafin mu shiga cikinsu, za mu so a taƙaice mu ji takaitaccen tarihinka, wanda shine zai haska mana irin abubuwan da aka yi ma al'umma.
Da farko dai, kamar yadda na faɗi, sunana Nasir Yahaya a Daura, kuma an haife ni 1977 a nan 5 ga watan September, a nan ƙaramar hukumar Daura, a cikin unguwa wadda ake kira Kanti, a yankin Sabon Gari Ward. Na yi makarantar primary school a Kanti Primary. Daga baya na gama a Bawo, a wata primary wadda muka yi a cikin gari, ɗaya daga cikin manyan makarantu, tsoffin makarantu. Na gama makaranta ta, daga nan na tafi secondary school na Federal Government College Daura, wanda na fara 1991, na gama 1996. Daga nan na tafi makaranta ta Abubakar Tafawa Balewa, wanda na yi diploma ɗita in business management. Na yi ta 1999, na kammala ta shekara 2 a wannan makaranta. Daga nan kuma Allah ya bani nasara ta shiga a cikin kasuwanci, wanda na fara kasuwanci na a Kantin Kwari ƙarƙashin 'yan uwana, uwa ɗaya uba ɗaya suka riƙe ni. A nan na shiga cikin harkoki na sayar da sayarwa, musamman akan ɓangaren atamfa, a ɓangaren canji, a ɓangarori na kasuwanci da dama, a kwangila, ba abin da ban yi ba a matsayina na ƙaninsu, kuma tare da su muka yi a cikin kamfaninsu. Daga baya kuma al'ummar ƙaramar hukumar Daura, a zamana tare da su a cikin garin Daura, ba ni da wani gari da ya fi Daura. Ban taɓa zuwa wani gari na zauna ba ko na wani al'amari na rayuwa illa Daura. To, kasancewar a matsayina na matashi ɗan uwansu, suka ga ya dace in fito in shiga siyasa. Na shiga siyasa, Allah ya kaddara a 2015 Allah ya bani nasara na zama ɗan majalisar dokoki a jihar Katsina. Kuma kafin ma in shiga wannan takara ce na shiga 2015, amma siyasar gidanmu tun daga lokacin da Buhari, shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, ya fito takara, to daga lokacin duka gidanmu gabaki ɗaya, da ni da 'yan uwana, muna siyasa ne ta shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, domin akwai kyakkyawar alaƙa da amintaka a tsakaninmu da shi da 'yan uwanmu da iyayenmu, musamman mahaifiyata, sun tashi unguwa ɗaya tare, kuma akwai mutunci mai ƙarfi wanda yake mutunta mahaifiyata ya zo har gida. Sai ya sa lokacin da ya fito siyasa, to muka ga babu wanda za mu fito mu goya mu baya illa shi. To lokacin muna siyasa, amma ba mu shiga cikin tsarin takarkaru ko wani al'amari ba. Sai a wannan 2015, kamar da na muku bayani, Allah ya ba mu nasara muka ci zaɓe, kuma na sake fitowa takara a Daura, wani abu wanda ba a taɓa yi ba. Allah ya kaddara, ba wani abu ba nawa ko kuma wani abu ne daban, muƙaddari ne daga Ubangiji.
Mutanen Daura suka zaɓe ni karo biyu lokaci guda. Yanzu haka, kamar yadda kuke gani, a ɗan majalisa ne a karo na biyu a 2019. Wannan shine ina ganin ɗan takaitaccen tarihin da zan baka a al'amari na rayuwata kaɗan. Ina da akwai mata ɗaya, ina da akwai ɗiyana guda huɗu. Ina da akwai ɗiyata ta farko shekara ta 11, ɗana na biyu shekara shi 5, sai Allah ya bani kuma 'yan biyu shekara su 3 a yanzu.
To, ranka ya daɗe, takaitaccen tarihin ka kenan. Idan muka juya a fannin majalisa, kamar yadda ka bayyana, wannan shine karo na biyu a matsayinka zaɓaɓɓen ɗan majalisa wanda yake wakiltar wannan ƙaramar hukuma. Za mu so mu ji daga karo na farko ɗin da aka yi, wanda har shi ya kyautata zato mutane suka aminta da abin da aka yi a wancan karon, suka ƙara dawo da kai a karo na biyu. Za mu so mu ji daga karo na farko ɗin kawowa yanzu karo na biyu, waɗanne irin ƙudurori ne aka miƙa a majalisa wanda suka shafi waɗannan al'umma ga majalisa?
Da farko, kamar yadda ka sani, shi ɗan majalisa dama babban aikin shi kai koken al'umma, yin dokoki da kuma kula da kasafin kuɗi na ita kanta jihar, da kuma oversight functions, ka je ka ga aikace-aikacen da aka ba da da wanda aka kasa a kasafi suna tafiya kan tsari. To wannan shine babban aikin ɗan majalisa. A hawa na 2015, Allah ya kaddara mun yi dokoki a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Kuma akwai doka wadda doka ce wadda ake aikowa, bills ne na gwamnati. Akwai kuma waɗanda ake ɗaukar nauyi wanda kai za ka kawo su, akwai kuma wanda ake kawo muku ku duba ku gani wanda zai daidai da tsare-tsare na al'ummar jihar Katsina. So mun gabatar da ire-iren su sama da kusan 10 a majalisar dokoki wanda za su amfani al'ummar jihar Katsina. Akwai ɓangaren addini ma wanda muka yi a ɓangaren zakka da abinga, wanda mun tabbatar da wannan dokar. Akwai ɓangaren ma a yanzu haka wannan satin akwai doka da muka yi matuƙar muhimmanci tun a wancan gwamnatin. Muka so doka ta ƙananan yara ɗin nan a child abinga, wanda su ne a shekaran jiya waccan wannan dokar an ƙaddamar da ita a majalisar dokoki. To akwai dokoki da yawa. An ka dawo ɓangaren kuma koke na al'umma wanda muke kira cewa motions. To kowa na duba abin da al'umma shi take buƙata don taimakon wannan ƙaramar hukumar, kuma da yanayin da ita kanta ƙaramar hukumar take ciki, domin a sa ta cikin kasafi ita ma ta amfana daga cikin tsarin kasafin kuɗi na jihar Katsina. Mun kawo motions 2015, kuma 2019 mun kawo. Wannan ƙuduri da muke kawowa ba yin kanmu ba, muna zama da mutanen yankunanmu domin muna kwana tare da su, mu tashi tare da su, mu kuma ji kokensu. To iya abin da ɗan majalisa zai yi a matsayin shi na ɗan aiki ya isar da saƙo. To saƙuna na al'umma sun gaya mana dama a ƙaramar hukumar Daura, wanda mun kai saƙo ire-iren kamar misali makaranta ta pilot da muke roƙon gwamnati ta zama science and technical, kasancewar yankin mu nan babu wannan makaranta, don sauƙa ma yara musamman a nan yankin namu suna ɗaya daga cikin yara suka fi cin jarabawa na forms na science and technical. Kuma kasancewa ta ɗan majalisa a shekara kusan 4 a wannan yanki, mun ɗauki mataki cewar in Allah ya yarda za mu riƙe wannan record da muke da shi na cin jarabawa ta science and technical ɗin wannan. Sai yasa kaga duk shekarar duniya zan sai forms ƙwaya 200, zan kuma sa ɗauki extra lesson kuma a yi jarabawa, kasancewa har yanzu yaran mu suna cin jarabawa ƙwarai da gaske a wannan yankin. To kamar yadda ka sani, mun kawo ƙudure-ƙudure na yin gidan TV, gidan rediyo don sauƙa ma al'umma, musamman abin da ake social media ɗin nan, za a ji daɗi mutane su zo su biya su ɗauki ɗawainiya na programs da sauransu, kamar yadda ake ganin NTA ko KTV da sauransu. So mun kawo wannan ƙudure-ƙudure, mun kawo ƙudure-ƙuduren gyaran makarantu. A farkon hawana, babban abin da nake so masu kallo su fahimta da ita gwamnatin jihar Katsina, sati na biyu ko uku akan kujera muka kai wa gwamnan jihar Katsina ƙudurin matsalar asibitin Daura, musamman ɓangaren haihuwa. Wallahi tallahi da muka je ma gwamna da wannan ƙudurin, ba a yi sati ba muka zo da 'yan majalisu muka duba wurin haihuwa, za ka iske irin halin da ake ciki, mace tana jiran wata, wata ma da biyu tun biyu za a saka jinin wannan da jinin wannan, abin ba kyan gani. Amma mai girma gwamna ya tausaya wannan al'amarin, ya zo ya ba da gyaran asibitin Daura ga baki ɗaya, wanda shine ya shafa har aka taho Katsina, Kanke da sauran Dutsin-Ma da ƙananan hukumomi, wanda a yanzu haka in ka zo ka duba wannan asibitin za ka gan su, Kamar kana cikin wata London mai daɗi fiye da yadda muke iske ita wannan asibitin. To irin wannan ƙudure-ƙuduren na al'umma mun kawo su ƙwarai da gaske, ko muna cikin kawo su, wanda lokaci ba zai ba da dama in zano maka. Na ɗauki dai wasu daga ciki, muna abin da su.
Kamar su kudure-kuduren da aka mika ga sauran majalisa, ya batun aiwatar da su? An samu kusan kashi 50 ko kashi 70 waɗanda an aiwatar da su ne, ko ya abin yake?
To alhamdulillah, ƙuduri wanda na kawo na al'umma ta, an aiwatar da wasu, wasu kuma gaskiya suna kan hanya, wasu kuma ba a yi su ba. Amma a cikin ƙudure-ƙuduren na kawo, akalla zan ce kashi kusan 50 ko 40, alhamdulillah, saboda abu ne yake da yawa, kuma ƙananan hukumomi 34. Mun san cewar in Allah da mai girma gwamna na kan hanyar sauran ƙudure-ƙuduren da na kawo ma wanda za su taimaka ma al'umma da musamman a cikin kasafin kuɗi na wannan shekarar da yadda Ubangiji in Allah yarda.
To, wani baya ga ƙudurori da ake mika a majalisa, duk wanda yake ɗan majalisa ne akwai kwamiti da ake bashi, wanda shi ne a ƙarƙashin shi zai zama shugaban kwamiti ya kula da wannan fannin. Za mu so mu ji wane kwamiti ne yake hannunka, kuma wane ƙoƙari ne aka yi ga ɓangaren shi wannan kwamiti wanda zai amfani al'ummar jihar Katsina.
To alhamdulillah, ina wakiltar kwamiti na ma'adani wanda ake cewa Resource Development. Ni ne chairman na wannan kwamiti. Kuma alhamdulillah, jihar Katsina tana da wannan ma'adanai wanda ake samun arziki ko kuma wanda suke ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ake buƙata. Muna da abubuwa da dama a jihar Katsina ƙwarai da gaske, bisa ga bincike na su masana ɓangaren wannan. Kuma ana iya ƙoƙari, musamman yanayin da ka duba na rashin tsaro, wasu abubuwan da ake da su a wannan yankunan suna da matukan mahimmanci. To amma wannan matsalar da ta afku ita kama da ɗan tsaiko da cikas na rashin mai da hankalin mu ga mun samu wannan ma'adanan mun fara amfanuwa da su a jihar Katsina. Amma wannan karan mai girma gwamna ya ce lallai jihar Katsina tana buƙatar ta ga wannan ma'adanan sun fara amfani, ana amfani da su, kuma an tono su, an gano yadda suke da sauransu. Haka wannan kwamiti tare da kwamishina da sauran dukkan ɓangarorin da mai girma gwamna ya yi musamman akan wannan ɓangaren, akwai kwamiti wanda yi na wannan ɓangaren, to suna iya ƙoƙarin su. Mun haɗa kai mu tabbatar da cewar in Allah da jihar Katsina ta samu ci gaba ta wannan ɓangaren ma'adanai don kawo sauƙin walwala da rayuwar jin daɗi da ita kanta revenue da kuma arziki ita kanta a jihar. Muna nan muna kan hanya akan wannan, insha Allah.
To a yau mun gani ma idan mu irin ƙoƙarin da aka yi ma al'ummar wannan yanki. Za mu so mu ji a takaicen takaitawa waɗanne irin abubuwa ne aka yi wanda ya shafi samun ma matasa sana'a ko samun masu aikin yi ko dai bunƙasa rayuwar al'ummar wannan ƙaramar hukuma. Waɗanne abubuwa ne aka yi kaɗan waɗanda suka shafi al'umma, musamman yau dai mun gane ma kanmu, mun gane ma idan mu ɗaya daga ciki?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗi, zan fara da ɓangaren matasa. A ɓangaren matasa, Allah ya sani, gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya taimaka mana, ya taimaka wa jihar Katsina, ya taimaka wa matasa, musamman a ɓangaren malaman makaranta da aka ba da izinin ɗauka, wanda kun sani akwai wanda aka replace, akwai kuma wanda aka ɗauka daga farkon hawan shi a lokacin nan. To a nan Allah ya bani nasara na sama wa hawana na wancan a 2015, ina da mutum sama da 15 da na sama aikin teaching permanent a wannan karamar hukumar Daura. Sannan akwai ɓangare na makaranta ta ilimi ta legal ta Daura, Allah ya bani nasara nan ma na sama mutum biyu matasa aiki. A ɓangaren asibiti akwai mutum uku, ɓangaren lafiya kenan, wanda sun samu aiki permanent a dalilina da silata, suna aiki a ƙarƙashin wannan ɓangaren. Akalla ba zan iya ce maka ba har abin da ya kawo yanzu sama wa matasa aikin yi na permanent offer wanda suna dogara da kansu akan aiki musamman da suke na gwamnati, ba na rasa mutum kusan 30 da wani abu ko da uku ko da huɗu, wanda ba a nan har a federal na samu offer kusan huɗu wanda mun ba da su. Lokaci ba zai bari mu zayyana su ba, amma a ɓangaren matasa. A ɓangaren kuma sauran matasa again, abin da Allah ya hore mu wanda nake samu a matsayina, to akwai waɗanda suke zaune da ni, muna tare da su, wanda na ɗauki alkawali duk wata daga cikin abin da nake samu, kamar casual ne, akwai wanda nake ɗauka ina ba su casual sama da mutum kusan shida ko mutum bakwai, wanda ni ne nake ɗaukar ɗawainiyar su, musamman in wata yi in ɗauki tallafi in ɗauka in ba da a ɓangaren matasa kenan. A ɓangaren kuma masu sana'o'i, to A ɓangaren masu sana'o'i, mun yi program da yawa. Wasu suna samun lokaci su same ni, ƙungiyoyi da dama, mu ce to in an koya musu sana'a ana kawo mana su mu koya musu, saboda mu ba su tallafi, saboda ba za ka koya mutum sana'a ba baka ba shi jarin da zai je ba, kuma ba za ka ba mutum jari ba ba ka koya mishi sana'a da zai je yi ba. A wannan ɓangare kenan wanda zan iya gaya maka akan samun matasa aiki.
To kamar wanda muka gane ma idan mu a yau muka halatta, mun ga cewa ba ma 'ya'yan ƙaramar hukumar Daura kaɗai ba, har da 'yan wasu ƙananan hukumomi waɗanda suke kusa da ita wannan ƙaramar hukuma ta Daura, su ma akwai karamcin da aka yi musu. Meye ne ya ɗauki hankalinka har ka hango wasu daga wata ƙananan hukumomi suka shigo cikin irin wannan karamci?
To, kafin in kai ga wannan maganar EXCO da kai na taron yau, ina so maka baya. Ni a rayuwata na hau dan majalisa ne wallahi da in taimaka ma al'umma, wallahi da in taimaka ma al'umma, domin ina buƙatar in ga matasa sun ci gaba, sun samu aikin yi. Ina buƙatar in ga mutane suna sana'a, suna riƙe da kansu, suna dogara da kansu. Ba buƙata ba ce ta kai ka zama shugaba ka yi arziki ko ka tara ko ka yi wani. Allah in ya kaddara za ka yi, za ka yi, amma the most important, ka ji ciwon da kake ji, ka ga dan uwanka a wani irin hali yake ciki da za ka taimaka mishi. Yana ɗaya daga cikin abin da na ɗauki alƙawarin sai na gina makarantun islamiyya. Akwai wani ƙauye da na je a garina, yaran suna tafiya kusan kilomita 1 da wani abu kafin su shigo cikin garin Daura. Amma ɗaya daga cikin wannan abu ne ta damu hankali. Na ce to in Allah yarda sai na gina makaranta a ƙauyen su a cikin garin su, domin wannan yaran su samu sauƙi su da karatu a cikin garin su. To alhamdulillahi da Allah ya bani nasara da na ɗauki ƙudurin nan, wallahi ba da kuɗin gina makarantun, amma da niyya ce kyakkyawa na ɗauka a raina, wallahi sai Allah ya bani nasara. Yanzu in taƙaice maka, na gina makarantu na islamiyya manya-manya guda uku a ƙaramar hukumar Daura, fenti kawai rage mu in kaddamar. Yanzu kuma wani babban abin da ya ƙara tada min hankali, akwai wani program da na yi na ɓangaren ilimi wanda na bada uniform na mutum 1000, na bada JAMB ya kusan na mutum 100, na ɗauki ɗawainiya ta scholarship na bada, na ɗauki ina wurin program ɗin aka kawo min kurame mutum 10 ba su da halin da za su ɗauki ɗawainiyar su, za a kai su a Malumfashi karatu, mutum kusan 10 na biya musu 100,000 da wani abu. A nan ne na ce to in Allah yarda na ɗauki alkawari sai na gina makarantar kurame a ƙaramar hukumar Daura. To yau Allah ya bani nasara, gashi na fara sa bulo na harsashin gini ta makarantar kurame a ƙaramar hukumar Daura. Yanzu haka suna nan ana cikin aikin, ana ci gaba. Wannan magana da kamanta EXCO, kai ka sani, ni na sani, shugabanni a ko ina akwai shugabanni. Allah ne ya kaddara zaka zama, kuma Allah ke bada sila da mulki da arziki da komi. Allah ke bada duk a inda ya so, a lokacin da ya so, kuma da wanda ya so. Allah ne ke komi mun yadda. Kuma mun gode da Allah ya bamu wannan ni'ima, kuma mun yadda da cewar duk abin da Allah ya zo gare shi tsari da Allah ya tsara mata. To amma waɗannan EXCO suna da amfani wurin gudanar da zaɓuka na fidda gwani. 2015 ba su san hali na ba, ya nake ko me nake ciki, suka zaɓe na zama ɗan majalisa. Allah ya kaddara tun na Musa ba ni da ranar hutu, ba ni da ranar tsayawa, ko ban taɓa kwana a ko ina ba ko mun dare cikin ƙaramar hukuma ta, kuma ina ƙofar gidanmu a zaune, ban taɓa gudun kowa ba. A haka muka saba da al'umma ta na ƙaramar hukumar Daura. Ba a zuwa a dame ni ba, a ce mun komi, kawai sun sa aiki ne nake musu na alkhairi, kuma sun haƙura, kuma suna gani a ƙasa. Shine dalilin da ya sa kaga yau na ga cikin irin abubuwan alkhairan da na shifka a ƙaramar hukumar, lokaci ba zai bani dama ba, na yi aikace-aikace guda 27 manya-manya a ƙaramar hukumar Daura tawa, amma lokaci ba zai ban dama ba, sai dai in taba maka inda ka man tambaya ɓangaren EXCO. EXCO na ba su wannan tallafi ne a ce incentive, su ma yadda suke ganin an kyautatawa ɗiyansu za su amfana da makarantu, ɗiyansu za su amfana da asibiti, tallafin da na bada na magunguna da irin ƙoƙarin da nake in gana taimaka ɓangaren ilimi. Musamman ni a ɓangaren ilimi, duk abin da nake samu kashi 60 ne yake tafiya. In dai yau ka zo min da matsalar ilimi, makaranta, admissions ma, duk shekara a makarantun da muke da su zan sama matasa admissions a makarantu university da muke sama da mutum 100 a duk shekarar, duk lokacin da ake. To wannan EXCO na ga ya dace yau mu kira shugabannin jam'iyya, mu amsa kiran da suka mana a lokacin da suka zaɓe mu. Ana kirarin cewar EXCO ana ba su dukiya, in za a zaɓe ka sai an ce kayi kaza. A'a, to muka ga ba haka bane, bai dace ba. Yanzu ba zaɓen za a yi ba, ba kuma ƙuri'a ake nema ba, amma yana da kyau ka ɗauki tallafi ka ba su, domin wannan abin za su ji daɗi a rai, ka ƙara ƙarfafa musu gwiwa a matsayin shugabanni. Sannan sun maka, kai ma ya kamata ka tuna da su, ka ba su ɗan wani ɓangare da za su samu su riƙe kansu. Duk wanda ka ba ₦10,000, akalla na ba mutum 320 da wani abu Banda na ɓangare na, ba ma Daura ba, har da makwabtana da kuma ita kanta jam'iyya da take a zone ɗina, tun daga jiha har abin da ya kawo mutum 400 da wani abu na tallafa. Kuma na ɗauki mutum 70 stakeholders ina na Daura, iyayena, dattawa da matasa da kowa. Na ga bai yiwuwa a ce wannan an yi wannan ba, duka na haɗa su ma na ba da tallafin wannan akalla miliyan 5 da kusan 500,000 da wani abu a wannan ɓangaren, ba don kuma saboda jin daɗin zama da suke yi akan amana da alƙawari. Sai sa Hausa suka ce abin da ka girba to shi za ka shifka, abin da ka shifka shi za ka girba. To yau shifka ce muke yi. In mun shifka shinkafa, za mu girbi shinkafa. In mun shifka masara, to za mu girbi masara. Iya kuma shifkar da kai da abin da kai shi zaka iske a road na siyasa, kamar musamman siyasar da za ta taso ta 2023. Mutane su tabbatar da cewa sun aikata abin alkhairi ga al'ummarsu, shine saukin su, su ne maslaha su da kuma ci gaba.
To, ranka daɗe, ita jihar Katsina tana da akalla 'yan majalisu guda 34, wanda kana daga cikin waɗannan 34 ɗin. Kamar abubuwan da ka bayyana ɗin da kuma abubuwan da muka gane ma idanuwanmu, akwai wajajen da idan mutum ya je abun ba haka yake ba. Ga sauran 'yan majalisu, wane kira ne ya kamata a yi wanda ya kamata a waiwaya a rungumi al'ummar da suka zaɓi, suka turo mutum domin ya wakilce su?
To, a gaskiya 'yan majalisu suna iya ƙoƙarinsu, domin abin da nake so in tabbatar maka da shi, mu 34 kowa na yin irin wannan program, sai dai ba zai zama iri ɗaya ba. Wancan a ɓangaren shiga abin da al'umma shi suke so, shi ma yana yi. Don ko jiya mun je Bindawa kwanaki, akwai dan majalisar Danja da ya je gyara asibiti, ya ba da magunguna, ya yi al'amuran da yawa. Ina so in tabbatar maka da 'yan majalisar jihar Katsina suna iya ƙoƙarin su wurin ganin sun kyautata ma al'ummar su. Kuma ka sani cewar bai yiwuwa abin da nake yi a ce wani dan majalisa nawa wanda muke tare da shi ire-iren mu yayi irin abin da nake. Za ta iya yiwuwa ni akwai ɓangaren da ake tallafa, musamman ina da yan uwa, ina da abokai da aminan arziki, kuma akwai kasuwanci, akwai al'amura da yawa. Za ta iya yiwuwa a samu bambanci na abin da nake na kyautata mutane, ba lallai ba ne wancan yayi. Kuma gami da zuciya da zil kyakkyawar niyya, kamar tarihin da na baka, na ce ina so in gina kaza, Allah ya kaddara lokacin sama dama na yi so, kuma Allah ya kaddara na yi. Amma 'yan majalisu suna iya ƙoƙarin su. Fatan mu Allah ya kara haɗa kawunan mu, kuma su ci gaba da yin abin kirki da suke yi, domin shi ka yi abin kirki, kai ma ka ga abin kirki.
Duba da ƙarancin lokaci na wannan shirin, ina ga tambaya ɗaya ce wadda za mu iya mu yi ta a ansa kafin mu rufe shirin. Ranka, duba da majalisar zartarwa ta jiha da kuma majalisar dokoki ta jiha. A can baya mafi yawancin majalisa in ta je za ka ga akwai adawa, akwai jam'iyyu na adawa wanda su ma za su samu wakilan da za su tura. To don haka a majalisa ana samun jam'iyyu da dama, akwai masu rinjaye, akwai marasa rinjaye, wanda hakan kan sa ana ɗan samun tarnaƙi wajen aiwatar da wasu abu. Ko da abu mai kyau ne, wani yana iya ja baya in dai bai yi ma jam'iyyar shi daidai ba, ya ce ba haka ba ne ba. To a wannan karan za a iya cewa 100% ita wannan jam'iyya ita ta tura 'yan majalisu a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Ya batun zamantakewa tsakanin majalisar zartarwa da kuma majalisar dokoki?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗi, jihar Katsina sai mu ce shi gwamnan Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya yi abin kirki, musamman a wannan ɓangaren na zaɓe da aka yi na 2019. Ina tabbatar maka da cewar ya kashe duk wata adawa. Ba mu da 'yan adawa. Duk inda za ka je ka iske masu ƙarfi a ɓangaren kowace irin jam'iyya ce, Right Honorable Aminu Bello Masari ya kirawo su, ya yi siyasa da su. Ba mu da wata adawa mai zafi a kama. Sai ya sa ka ga ita kanta jam'iyyar kan mu haɗe yake, muna tafiya tare, har Allah ya sa 'yan majalisu 34 a jam'iyya ɗaya muka shigo muke tare. To ɓangaren zartarwa da majalisa muna da kyakkyawar alaƙa da kuma zaman lafiya a majalisar dokoki ta jihar Katsina da sauran ita kanta ɓangaren zartarwa. Kamar yadda ka faɗi, gwamnati abu uku ne: akwai ɓangaren shari'a, ɓangaren zartarwa da kuma ita kanta majalisa. Dole waɗannan su ne suke riƙe da gwamnati, su ne gwamnati. Saboda haka su ne murhuna ake cewa abu uku. To ina tabbatar maka da cewar mu ba mu da matsala da wannan ɓangaren. Dalili ko da yasa na ce maka ba mu da matsala, shi gwamnan jihar Katsina na farko dai uba ne kuma shugaba ne a siyasa, kuma wannan majalisar ƙwararre ne a kanta, ya zama speaker a majalisa, ya san yadda majalisa take. To gwamnan jihar Katsina yana ba mu 'yancin, yana ba mu damar mu, bai taɓa sa mana baki a majalisar dokoki ta jihar Katsina ba, ko ya turo mana bills ko.
Ko ya turo mana wani saƙo, ko ya turo ta magana ya ce ga abin da yake so a yi a yi. Ba taɓa yin wannan ba. Sai dai mu 'yan majalisa mu ga cancantar abu da abin da ya dace wanda zai taimaki al'umma ne. Ya kau da kanshi daga maganar ya ce akwai kaza, sai sa muke tafiya tare kan titi ɗaya. Ba ka samun wani ɓangare can ana rikici ko ana samun matsala. Amma aiki da zai taimaki al'ummar jihar Katsina, to dole sai mun haɗa kai muke tafiya tare. Inda ake da kuskure muna gyara ko muna ba da shawara.
To zaki, a can baya ka bayyana cewa baka shiga siyasa ba dan komai ba sai dan ka taimaka ma al'umma, kuma haka ya kamata a ce ɗan siyasa ya kasance. Duba da cewa wannan siyasa yanzu aka fara ta, kuma wani buri ne ake son a cika, kama da tunda yanzu karo na biyu ne, kuma ita majalisa ko karo nawa kake so, in akwai dama mutum na iya yi, wani kuma na iya hangen sama domin ya je wata kujera wadda zai iya taimaka ma al'ummar shi. Wani buri ake da shi ta wannan fanni?
To alhamdulillah, duk rayuwar duniya da ka sani kowa na son ci gaba ga al'amari na rayuwa. Kana makaranta, kana aji ɗaya, ka tafi biyu, uku, huɗu, har ka gama. Kana university ka kammala, kana aiki a ofis, kana ƙaramin ma'aikaci haka yi ma'aikaci. Ba wanda zai ce bai buƙatar ci gaba al'amari na rayuwar duniya, musamman a siyasa. To amma ita lokacin bai yi ba na ita kanta ka fito ka nemi wata buƙata ta daban, domin ka yi butulci wanda kake kai yanzu. Ka yi ƙoƙari ka sauke nauyin da Allah ya baka. Idan ka gama, mutane su ne agogo, su za su yi hukunci daidai da abin da ka aikata a yankin da kake da abin da kai, musamman zaɓe da za mu tunkara a gaba. Halinka, mutuncinka, aikin da kai, rayuwar da kai, zamantakewar da mutane, shi zai kai ka ga inda mutane suke so. Domin ni bana ba kai na ƙuri'a, ƙuri'a tana hannun talakawa, tana hannun dukkan waɗanda suke da dama da tsaki. In na yi abin kirki, to zan ga abin kirki, in ban yi abin kirki ba, zan ga abin kirki ba. Kuma ni ina ɗan majalisa wanda aka zaɓe ni a matsayin ɗan majalisar jiha. Ba ni da wani ƙuduri ko ra'ayi ko wani abu na wata kujera a yanzu. Amma in ta kama akwai ƙuduri na al'umma da suka tura ni suna son wani abu daban, to zan iya amsa kiransu, domin dama su ne suke turawa. Idan kuma ta kama ita kanta wannan kujerar da nake ciki dole in haƙura, wani wanda ya fi ni ya zo, mutane kuma shi suke so, an gaji da ni, to dole in haƙura, domin mulki na Allah ne, Allah ke ba da shi ga wanda yake so. Mutanen da suke zaɓa a siyasa, in ana siyasa, to mu APC muna yin siyasa ne kan gaskiya, a fito da mai farin jini wanda al'umma suke so a zaɓa. Amma ci gaba na rayuwa muna fatan shi, muna fatan da ni da su da dukkan wani wanda ke nema a siyasa, Allah ya daga shi kuma ya sa mu kai ga gaci ga inda muke so mu kai. Sai ya sa ka ga ni da ka gani tambayar da kamar ina so in tabbatar maka, ka je ƙaramar hukumar Daura ka tambaya ka ji shin dan majalisar ku ina yake zama. Za a tabbatar maka cewa ni kullum ta Allah ba ni da wani gari da ya fi min Daura, ina ƙofar gidanmu a zaune. Sa'annan kuma ban taɓa kashe wayata ba, layi na biya duniya. Kuma ko makwabcin maka tambaya ko dan acaba ka tambaya, zai ce maka ina da namba shi, za a kira ni ko wani dare kuma zan ɗauka. Wannan abin da nake shifka, ina so in kawo canji a siyasa, bambancin da ake gudun al'amari, a gudun mutane, ana ɓoyewa, ana gudun bera da ne. Magana ɗaya ce, zan yi, ba zan yi ba, i a'a, akwai, babu. Ka gaya mutane gaskiya, ka kuma tsaya ka kamanta, ka riƙe amana. In ka ci ka sha ka wa kanka, to taimakawa talakawan da suka yi ka ka zama, ka taimakawa al'umma kuma da ba su da gata wurin taimakawa ɗiyansu da iyalinsu har ka kai gaci. In kai wannan, ka bar sadakatar jariya, kuma mutane su ne za su daga ka zama irin a matsayin da kake so ka zama a kowane ne. Ga tambayar da kan ina ganin.
To sai a yi ban kwana.
To jama'a, ina godiya ƙwarai da gaske da kuka tsaya kuka saurare ni, kuma ina muku fata alkhairi ga dukkan ɗimbin al'ummar da suka tsaya suka saurare ni kuma suka ji bayananmu. Inda muka yi kuskure, muna fatan Allah ya gyara mana, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana tsaro a jihar Katsina da Najeriya baki da kuma Allah ya taimaki shugabanninmu. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, masu kallonmu, shirin Gani Ya Kori Ji kenan, inda a wannan rana muka samu tattaunawa da Honorable Nasiru Yahaya, wanda shine dan majalisar dokoki na jihar Katsina wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar Daura. A madadin shi da kuma wanda ya haɗa ni da ku, wato Sani Sa'idu Farfar, ni Husaini Bako Malumfashi da na jagoranci shirin nake cewa Allah ya ba mu alherinsa.